Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa a karon farko a tarihin Amurka, Majalisar Wakilan Ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar tsige sakataren tsaron cikin gidan ƙasar. Shugaban Jamhuriyar Dominicans ya yi gargaɗin cewa makwabciya Haiti na gab da shiga yaƙin basasa. A Najeriya kuwa, matsalar hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa wasu yankunan jihar Zamfara ta ɗauki sabon salo.
Da rana Allah za su shigo tun da safe cikin garin, wallahi ba su ta sai ƙarfe 12 na dare. Da makamansu, mutum ɗaya zaka ga runguma bindiga biyu ya rataya da kaki.
To, domin magance wannan matsala ta rashin tsaro, Majalisar Dattawan Ƙasar ta gana da shugabannin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki.
Abin da muka kalla daga bayanin su, suna daidai ƙoƙarin su, amma ƙoƙarin bai isa ba. Mu ma mun nunar masu wuraren da suka kasance abin damuwa, tunda mu muke harka da jama'a.
To, da fatan za ku kasance tare da mu domin jin ƙarin bayani, amma yanzu ga labaran duniya. Majalisar Wakilan Amurka ta kaɗa kuri'ar tsige sakataren tsaron cikin gida na shugaba Biden, wato Alejandro Mayorkas.
After a failed attempt last week, the House voted by the slimmest of majorities.
Wakilin BBC ya ce bayan gazawar da suka yi a yunkurin tsige shi a makon da ya gabata, Majalisar Wakilan ta kaɗa kuri'ar tsige shi da wato kuri'u 214 akan kuri'u 213. 'Yan jam'iyyar hamayya ta Republicans na zargin Mr. Mayorkas da gazawa wajen aiwatar da dokokin shige da fice, abin da ya haifar da kwararar 'yanci rani daga iyakar ƙasar da Mexico. Wannan dai shine karan farko a tarihin Amurka da aka tsige sakatare mai ci a majalisar ministocin ƙasar. Shugaba Biden ya yi Allah wadai da kakkausar murya akan kalaman da magabacinsa Donald Trump ya yi akan cewa zai ƙarfafa gwiwar Rasha wajen kai wa ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO hari waɗanda ba sa biyan kuɗi masu yawa a harkar tsaro. Mr. Biden ɗin ya yi tur da kalaman da tsohon shugaban ƙasar Amurka ya yi a wani gangamin yaƙin neman zaɓe, inda ya bayyana su a matsayin abin kunya da haɗari da kuma wato wani abu ne da ya hannun riga da halayyar Amurkawa. Shugaba Biden ya yi wannan maganar ne bayan da Majalisar Dattijan ƙasar ta amince da wani gagarumin tallafin soji ga ƙasar Ukraine. An fara zaɓe a ƙasar Indonesia, inda 'yan ƙasar za su zaɓi shugabannin cikin gida da na ƙasa, ciki har da wanda zai maye gurbin shugaba Joko Widodo. Ana dai masa kallo a matsayin zaɓe mafi girma da sarƙaƙiya da za a yi cikin kwana guda a duniya, inda masu kaɗa kuri'a fiye da miliyan 200 ne da ke tsibirai daban-daban a faɗin ƙasar za su yi zaɓen.
Around 7 million officials and volunteers are involved in this.
Wakilin BBC ya ce jami'an gwamnati da jami'an wucin gadi na hukumar zaɓe kusan miliyan 7 ne za su yi aiki a wannan gagarumin zaɓe a cikin kwana guda. Ministan tsaron ƙasar Prabowo Subianto shi ne ɗan takarar da ake ganin zai nasara a zaɓen, duk da damuwar da aka nuna akan rawar da ya taka a batutuwan da suka shafi kare hakkin bil'adama a lokacin da yake kwamandan wata rundunar tsaro ta musamman a shekarun wato a shekarun 1990. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun gargaɗi akan farmaki ta ƙasa da Isra'ila ke shirin kaiwa garin Rafa da ke kudancin Gaza. Babban jami'in bada agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya ce hakan ba zai haifar da komai ba illa zubar da jini. Kuma Falisɗinawa sama da miliyan 1 ne suka makale a can kuma ba sa da wani wurin zuwa. Shi ma mai magana da yawun sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya shaida BBC cewa wato Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta shiga duk wani yunkurin tilastawa mutanen da ke sa mafaka barin garin na Rafa ba. Ya kuma ce kawo yanzu Isra'ila bata gabatar da wani tsari akan yadda za a kwashe mutane daga garin na Rafa ba. Shugaban Jamhuriyar Dominican ya yi gargaɗin cewa makwabciya Haiti na gab da shiga yaƙin basasa. Luis Abinader ya faɗa wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa ƙasar ta Haiti za ta ruguje sanadin tashe-tashen hankulan da ake fuskanta daga miyagun ƙungiyoyi.
Ese colapso sería una amenaza para nosotros y para la región.
Ya ce rugujewar za ta kasance babbar barazana ga ƙasarmu da yankin baki ɗaya. Akan haka ne shugaban ƙasar ya yi kira da a gaggauta tura dakarun ƙasa da ƙasa zuwa ƙasar ta Haiti. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Jam'iyyar adawa a Najeriya wato PDP ta mai da martani kan zargin da jam'iyyar APC mai mulki ta yi mata akan cewa tana cikin waɗanda ke tura mutane su yi mata bore domin ɓata mata suna.
Idan an ce PDP ke turawa ana yin bore saboda akwai hujjoji, kila ba a yin bore sai idan akwai hujja ko an yi kaza an yi kaza. Yanzu tattalin arzikin da ake akwai a Najeriya sauƙi ake samu? Babu yunwa a Najeriya, babu rashin tsaro a Najeriya.
To dan gaba a cikin shirin zamu kawo muku wannan rahoto, amma yanzu bari mu je Amurka, inda Majalisar Wakilan ƙasar ta tsige sakataren harkokin tsaron cikin gida na shugaba Biden wato Alejandro Mayorkas. 'Yan jam'iyyar Republicans a majalisar suna zargin sa da gazawa wajen aiwatar da dokar shige da fice, lamarin da ya haifar da yawaitar bakin haure daga kan iyakar Mexico. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Bayan kada ƙuri'a, 'yan majalisa masu ra'ayin tsige Mr. Mayorkas ne suka samu nasara da tazarar ƙuri'a ɗaya kacal, mako guda bayan irin wannan yunkuri ya gaza kaiwa ga nasara. Shugaban majalisar Mike Johnson ne ya sanar da sakamakon ƙuri'ar da 'yan majalisar suka kaɗa.
On this vote, the yeas are 214 and the nays are 213. The resolution is adopted.
Ya ce a bisa yadda muka yi zaɓe, masu goyon baya sun samu ƙuri'a 214, su kuma masu adawa da ƙudurin sun samu ƙuri'a 213. Mun amince da wannan ƙuduri kenan. Mr. Mayorkas dai ya ce ba shi da wani laifi a gazawar da majalisa ta yi wajen yin kwaskwarima ga dokokin shige da fice na Amurka. Ana dai iya cewa yana da tabbacin majalisar dattijai, inda 'yan jam'iyyar Democrat suka fi rinjaye, za ta wanke shi.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, matsalar hare-hare da wato hare-haren da 'yan bindiga ke kai wa garuruwa da ƙauyuka a jihar Zamfara ta ɗauki sabon salo. Sakamakon yadda suka fara mayar da hankali ga yi wa matan aure fyaɗe a gidajen mazajensu da aikata kisan gilla da dai sauran ayyukan ta'asa a garin Kuncin Kalgo na yankin ƙaramar hukumar Tsafe. Lamarin ya sa jama'ar garin na ta yin gudun hijira, har kashi 70% sun tsere zuwa wasu wurare. Sai da gwamnatin jihar ta ce tana ƙoƙarin shawo kan wannan matsala. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Yayin da jama'a suka sabunta kyakkyawan fatan samun sauƙin matsalar tsaro bayan ƙaddamar da rundunar kare fararen hula a jihar Zamfara, 'yan bindiga sun sauya wa gyambo kafa a garin Kuncin Kalgo na yammacin yankin ƙaramar hukumar Tsafe, kamar da yadda wani mutumin garin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaida wa BBC.
Muna cikin wani hali na ha'ula'i na rayuwa wanda ba mu ma taɓa ganin shi ba. Saboda a da dai za su shigo cikin garinmu su wulaƙanta mu, su saci abin da suka sata, su ɗibi dabbobi, su yi kidnapping mutane. To yanzu dai ma abun ya wuci kidnapping. Da rana Allah za su shigo tun da safe cikin garin, wallahi ba su ta sai ƙarfe 12 na dare. Da makaman su, mutum ɗaya zaka ga runguma bindiga biyu ya rataya da kaki. Wallahi an kai matakin da duk gidan da suka buƙaci shiga, da zaran an yi sallan magariba ko isha'i, za su je su aje masu suka su biyu su tsaya ƙofar gida da bindigu, waɗanda suke son su yi amfani da matan gidan su shiga su yi amfani da matanmu, ba kuma yadda za mu yi da su, su gama su hito. Idan ma suka ga mace mata ki ta yadda masu yadda suke buƙata, to za su zo su ɗauke ta su sa ta ga mashin su wuce da ita, sai su je daji da ita su yi abin da suka ga dama da ita, kwana 2, kwana 3, kwana 4 su dawo da ita. Halin da muke ciki kenan.
Mutumin na garin Kuncin Kalgo ya ce munin al'amarin bai tsaya a nan ba.
Sama da shekara 10 da ta wuce ba mu da ɗan sanda guda ɗaya a garin Kuncin Kalgo. Shi yasa suke mu wulakanci. Mu dai waɗannan mutane sun anshi garin nan, kuma cikin garin nan suke, kuma babu yadda za mu yi su. Ƙarƙashin su muke, suke mulkin mu. Kai da kaka mutanen nan suka ce mu haɗa masu kuɗi naira miliyan 15 akan za su ba mu mu cire abin da muka noma. Sai da muka haɗa kuɗin nan gida gida aka bi aka samu aka haɗa wannan kuɗi muka kai wa mutanen nan. Amma bayan kwana 3 da ba su wannan kuɗi sai suka ce ba mu isa ma mu cire kayan gona ba. Haka suka dinga kinna mau kayan gona da dawa da masara, su sa wuta su sha shanu, haka suke yi kawai. Za ka ma gaddama da su, kana gaddama da su wallahi za su kauri ka da bindiga. A irin haka ne ma shekaran jiya nan mutanen nan da ranar Allah wani kawai ce mai suka yi ba mu ma buƙatar ganin ka duniya, nan take suka dankara mai wuta, ana ce mai Awwal, kuma wani bako wanda shi ma dan gudun hijira ne ya zo garin nan yana zana, shi ma suka buɗe mai wuta nan suka kashe su. Muna ji muna gani ba abin da za mu iya yi musu.
Mutanen na Kuncin Kalgo sun koka ga hukumomin duk da suka kamata, amma har yanzu ba su samu ɗauki ba. Wannan ne ma ya tilasta wa mafi yawancinsu yin gudun hijira, a cewar mutumin garin.
Duk mutanen da suke da inda za su zanna wani gari ko wani wuri sun kwashe iyalinsu sun wuce. Kullum mutane suna ɗiba kaya suna barin Kuncin Kalgo ne saboda ibtila'i na rayuwa da muke ciki.
Gari ne wanda da Allah ya ba mu al'umma da yawa, wallahi yanzu ba a samun kashi 30 daga cikin 100 na mutanen da ke cikin garin nan, wallahi babu su, saboda babu yanda za mu yi.
Gwamnatin jihar Zamfara dai tana sane da wannan kunci da jama'ar garin Kuncin Kalgo ke ciki, kuma ana bin matakin duk da ya kamata don magance matsalar, in ji Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar.
To wannan abu da ke faruwa abu ne abin takaici, kuma gwamnati na nan tana ɗaukan matakan da suka dace domin tabbatar da an kawo ƙarshen shi wannan lamarin da ke faruwa a Kuncin Kalgo, ba ma nan kaɗai ba. Muna ba da tabbacin cewa nan da ɗan wani lokaci za a kawo ƙarshen wannan lamari da yardan Allah.
Dangane da wannan alwashi dai, yanzu haka jama'ar garin na Kuncin Kalgo suna nan sun zura ido su gani a ƙas. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To domin magance hanyoyin wato to domin neman hanyoyin inganta tsaro a cikin ƙasar, Majalisar Dattijan Najeriya ta gana da shugabannin tsaro da masu ruwa da tsaki a cikin sirri a jiya Talata. Ga rahoton Abdu Halilu.
Yadda hayaniya ta kace mai a bakin zauren majalisar lokacin da dumbin 'yan jarida ke neman jin bahasi daga bakin waɗanda suka halarci wannan zama bayan sa'o'i sama da 8 suna jiran sakamako. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattawa daga jihar Neja, Sanata Muhammad Sani Musa, ya muni ƙarin bayani game da yadda suka kalli wannan zama.
Wannan zama ta yi kyau ƙwarai da gaske, alhamdulillah. Mun san ababa da yawa da ke faruwa cikin al'amuran tsaro na ƙasar nan, wanda yake kuma yanda muka tattauna, in Allah ya yarda an samu magungunan da za su maganta wannan abubuwa da ke faruwa. Rundunonin sojojin ci bayani mai daɗi, irin maganar da muke so mu ji, ba wai a zo ana boye-boyen magana ba. To mu ma mun yi namu, mun buɗe masu, kuma duk an yarda da juna. In Allah ya yarda, Nigerians za mu ga canji cikin lokaci kankani.
To zuwa yanzu ka tsayar?
Eh, to abin da muka tsayar za ku ji, akwai kakakin isa zai yi magana.
Daga jihar Nasarawa, Sanata Ahmed Aliyu Wadada, ga yadda daga nashi ɓangaren yake kallon wannan zaman.
Abin da muka kalla daga bayanin su, suna daidai ƙoƙarin su, amma ƙoƙarin bai isa ba. Kuma su kansu masu faɗi cewa bai isa ba, don ba tsayawa za a yi ba. Mu ma mun nunar masu wuraren da suka kasance abin damuwa, tunda mu muke harka da jama'a, kuma sun ɗau wayannan wuraren da aka nunar masu da alkawarin cewa za mu ga ci gaba cikin al'amarin tsaro a ƙasar nan. Ƙarfin naira a kan dala, naira ya ta yi ƙarfi a kan dala, abin da ya fi muhimmanci shine sai mun zamanto masana'antunmu sun farfado suna aiki don mu rinka fitarwa da kayayyaki waje, mu ma mu samu dala. Gwamnati tana da niyan ɗaukan wayansu matakai wanda za su kawo sauƙin matakan, ba mu san ko wanne ne matakan ba.
To bayan magana tsaro da kuma ta karewar darajar naira, kowace magana kuma taron ya taɓo, Sanata Ahmed Aliyu Wadada ya ce.
Sai maganan abinci, ana da matsalan kayayyakin abinci, amma matsalan a fahimta ta ba wai babu kayan abinci ba ne a Najeriya, amma kuɗin sayan kayan daga wurin talaka tsadan yayi yawa, kuma bai yiwuwa a ce mu yau muna zaune ƙasan nan za mu sayo abinci ne daga waje. To wannan zai ƙara kuma lalata matsayin mu ma na yanayin naira da dala.
Ko menene albishir ga talakawan Najeriya game da wannan taro? Sai ya ci gaba da cewa.
Sha'anin tsaro a Najeriya ba na talaka ba ne kaɗai, ni ma ina cikin firgita. Albishir shine babu shakka hukumomin tsaro sun nunar mana wasu abubuwa wanda bai yiwuwa mu ma mu bayyanar da su. Mun kuma ci su ƙara ƙoƙari, mu ma za mu ci gaba da ƙoƙari, amma maganar tsaro ba na talaka ba ne. An ɗauki sarki a ƙasar nan, an ɗauki soja da uniform a ƙasar nan, an ɗauki ɗan sanda, an ɗauki ɗan siyasa, ni ma cikin tsoron nake. Allah ya mana sauƙi.
Matsalolin tsaro, tsadar abinci, faɗuwar kuɗin ƙasar na daga cikin matsalolin da yanzu haka ƙasar ta Najeriya ke ciki, da kuma gwamnati ta ce tana ƙoƙarin magancewa. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da ƙasar Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar domin wato jin yadda ta taka rawar gani wajen inganta harkar ilimi a cikin ƙasar.
Amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ministan tsaron ƙasar ya wato ya kai ziyara gabashin ƙasar a karo na biyu cikin mako guda. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da wato munanan hare-haren da 'yan tawaye na M23 suka kai a yankin ya yi sanadin raba dubban mutane da mahallansu, lamarin da ya kai ga zanga-zangar adawa da ƙasashen yammacin duniya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga dai fasarar rahoton Mayeni Jones.
A wani mataki da ba a saba gani ba, ministan tsaro na jamhuriyar ƙasar Congo Jean Pierre Bemba na ziyara a gabashin ƙasar a karo na biyu cikin ƙasa da mako guda. Ya tabbatarwa al'ummar yankin cewa gwamnati na aiki kafaɗa da kafaɗa da MONUSCO da tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a daidai lokacin da tashe-tashen hankula ke ƙara ƙamari a ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Masu zanga-zangar sun kai hari kan ofisoshin jakadancin ƙasashen yammacin Turai da ofishin MONUSCO da ke Kinshasa, babban birnin ƙasar, inda suka zargi ƙasashen duniya da yin watsi da rikicin gabashin ƙasar da kuma goyon bayan ƙasar Rwanda, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta zarga da goyon bayan 'yan tawayen M23. Ko a ranar Litinin an samu fashewar wani bam a sansanin 'yan gudun hijira a garin Sake da ke gabashin jamhuriyar ƙasar ta Congo. Ƙungiyar M23 ta sha kaiwa garin hari a cikin makon da ya gabata, lamarin da ya tilasta wa dubban mutane tserewa kilomita 25 daga kudu maso gabas zuwa babban birnin Goma. Hukumomin jin kai sun bayyana fargabar yadda faɗan da ake gwabzawa tsakanin dakarun gwamnati da na M23 a 'yan watannin nan. A halin yanzu mutum miliyan 1.100 suka tsere zuwa wani matsugunin 'yan gudun hijira a lardin Kivu ta Arewa sakamakon rikicin. Rwanda ta musanta goyon bayan ƙungiyar M23, wacce ta ce tana kare tsirarun al'ummar Tutsi a gabashin jamhuriyar ƙasar ta Congo daga hali na nuna wariya daga dakarun da ke da alaƙa da gwamnati.
To a gaida Umar Shehu ‘'Yan Leman da fasarar rahoton Mayeni Jones. To wani rahoto ya yi kira ga ƙasashen Afirka da su ɗauki ƙwararan matakai domin inganta ilimi a nahiyar. Rahoton na wata cibiya mai nazari kan ilimi a nahiyar Afirka da ake kira Afrobarometer ya nuna cewa ƙasashe irin su jamhuriyar Nijar wato na taka rawar gani wajen inganta harkar ilimi a Afirka. Dr. Alkasim Isa wani masanin ilimi ne a jamhuriyar Nijar da ya nazari akan wannan rahoto, ya kuma yi wa Imam Sale ƙarin bayani.
Wannan bincike da aka wallafa tambayoyi ne da aka yi duka. Cikin wannan bincike da suka yi, an ɗauki hanyoyi iri-iri, kuma Nijar wato ina gan ta samu sakamako na kirki cikin amsoshin da mutane suka ba da, tunda kaga wani wuri tana da cikin kashi 100 kashi 56 bisa ga yadda mutane suke zaton jamhuriyar Nijar tana ba da sakamako na kirki bisa ga tafiyar da makaranta. Kuma halo bisa ga yaran in suka je makaranta, bisa abin da ake koyar da su cikin wannan ƙasashe 39, na ga sakamakon suka ba da, Nijar tana da wato kashi 56 bisa ɗari in ka diba a gaban Liberia da wannan take da kusan 83, ita ko Maurice tana da 22.
Galibi a wasu wuraren kamar za ga mahukunta sun fi mai da hankali kan makarantun da ke cikin birane haka. A nan Nijar ya lamarin yake a makarantun da suke a karkara, suna samun kulawa kamar waɗanda suke a birane?
Ko a nan ga jamhuriyar Nijar, sakamakon makaranta da ake tafiyar da shi a birni yafi, kuma waɗanda suke cikin mawuyacin hali na talauci, kana ganin sakamakon da ya fito iftiman kana ganin a ƙasa yake bisa ga waɗanda suke cikin niblaya ko ɗiyansu suna ko uwansu suna da hali. Kuma in ka duba kuma tsari game da mata da maza, zaka iska yanzu dai mata suna bayan maza bisa ga wato dacewa da makarantu. In bisa ga karatu ne wanda kamar a ce an je bisa ga university, za ka samu kusan kashi 18 bisa ga ɗari Waɗanda suka samu sa'a cikin masu shekaru ƙwarai da suka samu suka yi wannan karatu. In ka komo kuma hallo a sakandare, ba za ka huce kashi 37 ba cikin ɗari. In ka komo firamare, kusan kashi 27 duka, wato bisa ga ɗari a cikin Afirka. Amma mu a nan ga Nijar, a firamare za ka iske wato muna kaikaita, a cikin wasu birane ma za ka iske yaro sun kai kusan 85 bisa ga ɗari.
To shin menene alƙalman waɗanda su kuma ba su samu kowane irin karatu ba, ba na Arabu babu na boko?
Duka waɗanda kuma hallo babu su karatu a Afirka an ɗauki kashi 18 bisa ga ɗari. Amma mu a nan ga Nijar za ka iske wato waɗanda suke akan ba su samu karatu ko na Muhammadiya ko na kimiyya suna iya kaikaita fiye da kusan kashi wajen 37 haka wanda ba su samu karatu ko wani iri ba.
Dr. Alkasim Isa, wato Dr. Alkasim Isa, masanin ilimi a jamhuriyar Nijar. To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi ilimi, inda malamai a jamhuriyar Kamaru sun koka akan yadda ɗalibai ke cin zarafinsu a makarantun sakandare da ke birnin Yawunde. Malaman sun ce matsalar ta yi kamari a makarantun gwamnati. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Yawunde.
Bisa ga dukkan alamu, ɗalibai sun zame wa malamai a cikin ajujuwa tamkar iyayen gida, mafi muni ma game da haka barazana ce ga rayuwarsu. Lokaci ya kai ga a yanzu, malamai ba su da cikakken iko a kan ɗaliban da suke tarbiyyantarwa. Shin ko me ke janyo haka? Edouard Mvogo Yolande, malama ce a makarantar fasaha ta ƙaramar hukumar Yawunde ta biyu.
Beaucoup plus la consommation des stupéfiants et puis aussi l'éducation.
Ta ce yawan lokuta amfani da kayan sa maye da suke yi, ga kuma rashin tarbiyya ta gari, saboda a duk sanda yaro ya rayu a wurin da tashin hankali ya zanto shi ne a gaba, babu shakka zai yi koyi da haka, kuma ya aiwatar a kan duk wani wanda 'yar tankiya ta wanzu a tsakaninsu.
Parce que quand un enfant a vécu dans un environnement violent, il a tendance à écouter
Hakan nan ma wasu masana na ɗora alhakin rashin samun cikakkiyar tarbiyya a kan iyayen yara, waɗanda suka ce akasarinsu sun ƙauracewa nauyin da yake kansu. Sai dai kuma shi Fopo Richard, mai ba wa ɗalibai shawara a kan fannin karatun da ya kamata su yi, ya tsaya a tsaka-tsaki inda yake cewa.
La faute est partagée, la faute qui revient aux parents parce que certains enfants sont abandonnés à eux-mêmes depuis la mauvaise compagnie chez les enfants.
Ya ce kowa na da laifi a cikin wannan lamari, saboda akasarin yara iyaye sun yi watsi da su, ya zanto yaran ne suke tarbiyyantar da kansu. Ya ƙara da cewa kuma wasu iyayen kuma na iya ƙoƙarinsu, amma rashin samun abokai na gari shi ne yake dinga cusawa yara wasu munanan ra'ayoyi. A kan haka malami shi kaɗai ba zai iya mai da yaro ta hanya madaidaiciya ba, aiki ne da yake buƙatar kawo-kawo. Baya ga takwarorinsu matasa da kangararrun yara suke dinga tadawa hankali, malamai ma a cikin ajujuwa ba su kuɓuta ba, saboda dangantakar da ke tsakaninsu na masu gaba ne ba na malami da ɗalibi ba. Nwalo Dominique, malamin makarantar sakandare ne.
Lorsqu'un élève que tu considères déjà comme ton enfant, il te manque de respect, ça te donne déjà un sentiment de manque de considération.
Ya ce har idan ɗalibi da kake ɗauka tamkar ɗanka ne, ya zanto kuma baya yi maka ladabi, za ka fara ji tamkar baka da muhimmanci a rayuwar shi ne. Hakan sai ya sa a wani lokaci malami na zargin kanshi, kamar shi ne dai baya gudanar da aikin shi da kyau. Wannan lamari ya sa jami'an makaranta na dinga ɗaukan mataki lokaci-lokaci a cikin ajujuwa, inda suke bincika jakankunan ɗalibai. Wannan jami'in makarantar cewa ya yi.
Avec mon équipe, en tant que surveillant général, nous avons organisé à maintes fois des fouilles pour le compte.
Ya ce a matsayin shi na jami'in da ke kula da ɗalibai, tare da tawagar shi a karo da dama, suna dinga bincika jakankunan ɗalibai, a hakan suna dinga gano miyagun abubuwa, kamar kayan sa maye, irin su giya da busasshen ganye, ko kuma makami ma a wani lokaci.
À la fin desquelles on a trouvé beaucoup de drogues à les bières
Daga ƙarshe dai irin waɗannan ɗaliban ana dinga gurfanar da su a gaban majalisar ladabtarwa ta makarantu, idan kuma abin ya yi ƙamari, ana miƙa su ga jandarma ko kuma 'yan sanda domin kada su zame ɓata iri a cikin makaranta. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a jamhuriyar Kamaru.
To a cikin shirinmu na hantsi, gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske game da shirinta na sanya yara fiye da miliyan 10 da ke gararan ba a kan tituna a makaranta nan da shekarar 2027. To da fatan za ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To waɗannan Rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. To idan muka koma Najeriya, kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya gudanar da wani taro da nufin sake farfado da tasirin jam'iyyar bayan kayan da ta sha a zaɓen da ya gabata. Jagororin jam'iyyar sun kuma duba halin da ƙasar ke ciki na matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa. Bayan kammala taron, Zubair Ahmad wato Kasarawa ya tuntuɓi sabon sakataren wato kwamitin amintattu na wato jam'iyyar hamayya ta PDP, Sanata Umar Tsauri, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
An ƙaddamar da sabbin members na BOT.
Kwamitin na amintattu.
Akwai waɗanda suka rasu da waɗanda lokacinsu ya wuce, inda suka fito sai suka turo sabbi, aka ƙaddamar da su a yau. Bayan wannan an yi maganganu irin halin da ake ciki yanzu, saboda kusan duk abin da ka taɓa a yanzu ba shi aiki. Mun tunanin cewa sai jam'iyyar PDP ta tsaya ta shugabanci adawa da shugabancin gaskiya, a gwada ma gwamnati kurakuran da take yi da kuma yadda za a yi ta gyara.
Yanzu akwai wata alƙibla wadda kuke gani kun tunkara wadda take ba ku ƙwarin gwiwa kan inda aka nufa yanzu nan da shekarar 2027?
Kamar yadda ka sani, duk inda ka nufa jam'iyyar PDP karɓaɓɓa ce a wurin mutane. Muna nan muna sanar da mutane cewa ita kaɗai ce jam'iyyar da ke iya hidda Najeriya cikin halin da ke ciki. Duk ɗan Najeriya yanzu yana ji a jiki ne, kuma ya san abin da yake ji a jikin shi. Idan akwai shugabanci na ƙwarai, za a samu sassauci.
Yanzu akwai wasu zarge-zarge da ita jam'iyyar APC ke yi cewa PDP na taka wata rawa wajen tura mutane su yi mata bore, wasu abubuwa ma kamar ƙirƙirar su ake yi don ɓata mata suna.
To a daina yin su mana. Ai abu ne mai sauƙi. Idan an ce PDP ke turawa ana yin bore saboda akwai hujjoji, kila ba a yin bore sai idan akwai hujja ko an yi kaza an yi kaza. Yanzu tattalin arzikin da ake akwai a Najeriya sauƙi ake samu, babu yunwa a Najeriya, babu rashin tsaro a Najeriya, ba matsalar shaman tsaro a Najeriya an zo zaɓe. Duk wannan abin idan ana so PDP ta daina magana, a bar sai ya yi mata yarhi, a daina yin abubuwan da ake yi a gani mun sake yin magana.
Wato jam'iyyar nan taku ita ma ta riƙa an gani da yake mutane su ne kamar alƙalai, matsalolin tsaro ma an same su a lokacin, duk da yake kun bayyana cewa kun yi iya ƙoƙarin ku don ganin cewa kun magance su. Shin baka ganin abin nan ne da Hausa ke cewa na zaune gwanin kokawa, watakil kuma inda ku ne kuke riƙe da wannan ana iya samun hakan da kuke zargi?
Ga ita jam'iyyar PDP ba jam'iyya ba ce wadda ka zo na zo ne dan an shi mulki ba shirya ba. Idan ka tuna, Allah ya ji kan Umar Yar'adua an shi mulki. A lokacin nan babu inda ake tashin hankali da rashin kwanciyar hankali irin Niger Delta. Umar Yar'adua ya ba su amnesty, yau Niger Delta bai bari ba sai da ya kasance babu inda wata matsala take a Niger Delta. Me yasa wannan gwamnatin ba ta yin haka?
Sakataren kwamitin amintattun wato na jam'iyyar adawa ta wato PDP, Sanata Umar Tsauri kenan. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu ɗauke da labarin wasanni a taƙaice.
A jiya Manchester City ta fara wasan farko zagaye na biyu da ta goma shi a Champions League bayan da ta je ta dura 3-1 a ragar FC Copenhagen a Belgium. City ta zira a kwallayen tanin Kevin De Bruyne da Bernardo Silva da kuma Phil Foden. Ita ma Real Madrid ta fara da kafa dama a karawar zagaye na biyu a gasar ta zakarun Turai bayan da ta ci RB Leipzig ɗaya mai ban haushi a Jamus. Kuma Ibrahim Diaz ne ya ci mata ƙwallon wanda ya mai gurbin Jude Bellingham sakamakon raunin da ya ji a karawa da Girona ranar Asabar a La Liga. Yau ne kuma za a ci gaba da wasannin zagaye na biyu a Champions League inda za a yi karawa biyu a daren nan. Paris Saint-Germain za ta karɓa bakuncin Real Sociedad a Faransa. Kungiyar Spaniya ta kawo wannan matakin bayan da ta yi ta ɗaya a rukuni na huɗu da maki 12. Ita kuwa ta Faransa ta haɗa maki 8 a rukuni na shida da Borussia Dortmund ta yi ta ɗaya. Wannan shine karan farko da za su fuskanci juna tsakanin su bayan da kowace bata taɓa ɗaukar kofin zakaran nahiyar Turai na Champions League ba. Ɗaya wasa ne da an jima shine wanda Bayern Munich ta ziyarci Lazio a Italiya. Ƙungiyar Jamus ce ta ja ragamar rukunin farko da maki 16, ita kuwa Lazio maki 10 ta haɗa rukuni na biyar. Lazio da bayan sun fafata 2021 a Champions League, inda ƙungiyar Jamus ta ci 4-1 Italiya cikin Fabrairu, sannan ta yi nasarar cin biba Koriya gida a cikin watan Maris. Mahukuntar gasar Premier League sun amince da hannun jarin kaso 25 cikin 100 da Sir Jim Ratcliffe ya mallaka a Manchester United. A cikin watan Kirsimeti aka sanar cewa shugaban kamfanin Ineos ya amince ya sayi hannun jarin kaso 25 cikin 100 na United.
Manchester, wadda aka fitar a Champions League da League Cup a bana, tana ta shida a teburin Premier League da maki 41. Daga ƙarshen shirin, tsohuwar gwarzuwar US Open Emma Raducanu ta ce za ta sauya salon takun wasan ƙwallon tennis bayan da wata 'yar dagaji Anhelina Kalinina ta yi waje da ita.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, a kuma gaida sauran abokan aiki. Raliya Zubairu take muku sallama daga sashen Hausa na BBC.